Sahibata, shin menene miki har kika yanke hukunci? Tun jiya na kira ki, amma kin ƙi ki ɗauka. Na je har gidanku, sannan ki rufe ƙofa. Yanzu tsaya ki ji ni dan Allah, ki ji komai kami.
Menene a ranka? Sai ka faɗa na ji ka. Ni kama na tsane ka, ba na san ganin ka. Bani da lokacin ka, yanzu ma aiki gare ni.
In na kira mu gaisa, ke kuma ba ki ɗauka. Menene dalili?
Kai dai ba ka sona, wannan ne dalilin.
Wa ya faɗa gare ki, wai ni ba na san ki?
Zaton zuciya ne, don haka babu shakka.
Lallai zuciyarki tana yaudararki, ba wata ni gare ni in ba ke ba habibiyata.
Tun farko da wannan kalaman ka jani, sai da na fara son ka, kai kuma ka guje ni. Har ma ƴan uwanka su ma sun guje ni. Ni tsoron da nake yi kar wata ran san ka dai ya kashe ni.
Ke ɗin malama ce, ni kuma ɗalibi ne. Tarbiyya gare ki, kanki ake kwatance. Kyawun hankalinki shi ya saka na nace, ni ne bambarinki, ko da za a kashe ni, ni raina fansa na baki.
Kai ɗin jarumi ne a fannin kalami, dan sabar kalami har ka sani na rame. Ko raina ya ɓaci sai ka sani nishaɗi, ba wani ne gare ni in ba kai ba a zuciyata.
Lallai na yi sa'a da wannan mukami, yau zan je gidanmu, za na faɗa wa momi, aure za a ɗaura da ni da ke sunna muraya. Wa ya taɓa min ke ne, shi ma ransa ya ɓaci, ko ma ɗan wane ne, yau sai na masa aiki. Ba na son fushinki, sai dai murmushinki.
Ni dai za na so yau mu je ka ga su momi, dukkan ƴan uwana mu je in musu nuni. Ni ga sahibi na wanda nake so mu raya sunna.
Kwantar hankalinki, ni ma za na so yau mu je in ga su momi, dukkan 'yan uwanki gwara a ce su sanni. Hakan baya da aibu, da ni da ke duka mun yi.